Yadda tattaunawar Iran da Amurka za ta kasance a Pakistan yau Asabar. Da farko, tawagogin Amurka da Iran za su gudanar da tarurruka daban-daban na kai tsaye da Firayim Ministan Pakistan, wanda yake a matsayin babban mai shiga tsakani. Mataki na ɗaya, za a fara tattaunawa ta kai tsaye ba tare da haɗuwa fuska da fuska ba, wato indirect, inda kowanne ɓangare zai miƙa buƙatunsa da matsayinsa ta hanyar miƙa wa Pakistan a rubuce, maimakon hulɗa kai tsaye tsakanin wakilan Iran da wakilan Amurka. Mataki na biyu kuma da sharaɗi. Idan aka samu ci gaba mai ma'ana a mataki na ɗaya, za a koma tattaunawa kai tsaye tsakanin wakilan Amurka da Iran fuska da fuska, inda a nan ne za a sanya hannu akan yarjejeniyoyin da aka amince da su. Amma fa duk hakan zai samu ne idan an samu ci gaba a matakin farko kenan. Za mu ci gaba da sanya idanu domin kawo muku bayanan abubuwan da za su faru a wajen zaman tattaunawar. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK Press TV.